عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
الحديث السابع عشر، حديث na 17. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه، an karɓo daga Abi Ya'la, shine Shaddad ibn Aus, Allah ya ƙara masa yarda, kala ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qal, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ya wajabta, ya hukunta kyautatawa akan dukkan komai. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisa din. Wa idza zabahtum, idan za ku yanka, fa ahsinu zibha, ku kyautata yanka din. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukar shi. Wal yurih zabihatahu, ya hutar da abin yankansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah kataba al-ihsan, Allah ya rubuta kyautatawa. Kataba a nan bi ma'ana aujaba ko hakama, Ubangiji ya hukunta, ya wajabta, shine ma'anar kataba, ko ya hukunta ko ya wajabta ma'ana, ko kuma ka ce ya shar'anta. Shar'antawa mata fi zama daidai. Kataba al-ihsan, Allah ya shar'anta al-ihsan, kyautatawa, ala kulli shay'in, akan dukkan komai. Dukkan komai Allah ya shar'anta a kyautata a ciki. Kowane abu kyautata gwargwadon yadda yake. Kowane abu aka ce kyautata shi gwargwadon yadda yake. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama misali ya ba mu, misali ya ba mu. Amma kowane abu akwai. Yanzu in kaga a babin sallah ne, kai sallah, salli salatal muwaddi, kamar sallah wanda yake ban kwana. Me ya kyautata sallah? Ka cika rukunanta, ka kiyaye wajibanta, wajen tsayuwa, wajen nutsuwa, shine ihsan din da ake nufi. In an abin da ya shafi muskinai ne, ihsani shine ka ba su, ka tausaya musu. An abin da ya shafi kowane abu bi qadarihi, shine inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Anan kataba suna cewa kitaba ce diniya shar'iyya, ma'ana shar'antawa, shar'an rubutawa, wajabtawa din wajabci ne dini, ba ana nufin kauni ba ne. In kauni ne zai zama dole sai an samu, amma dini ne, wani yana yi, wani baya yi. Sannan sai manzo Allah ya ce fa idza qataltum, idan za ku yi kisa. Misali ne manzo Allah yake buga na kyautatawa a babin komai. Idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisa din. Idan za ku yanka, wa idza zabahtum, idan za ku yanka, fa ahsinu zibha, ku kyautata yanka din. Ma'ana nan wanda ya cancanta a kashe, kamar yadda muka karanta a ba, wanda ya cancanta za a iya kashe shi, to za a kashe shi a kyautata kisa. Kada a yi mai ta hanyar da zai zama akwai azabtarwa, a yanke kunne, a yanke hannu, a yanke kafa, a yanke kaza, daga baya ya zama an kashe shi ta haka. Wannan musulunci ya hana. A yi mai kisan da zai zama lokaci guda. Duk da malamai, wasu malamai na magana in kisasi ne, to za a iya duba abin da ya kashe, wanda ya kashe din shi ma a mai da shi. Idan bindiga ya sa ya harbe wancan, shi ma a sa bindiga a harbe shi. In takobi ya sa ya sare wuyan, shi ma a sa takobi a sare wuyan shi. In dutse ya kwaɗa mai kan ya ragargaje, shi ma a kwaɗa mai. Wannan wasu malamai na cewa a babin kisasi za a yi mai irin abin da ya wancan. Wasu malamai na faɗar haka. Da haka dai ana son a kyautata abin da yake na kisa. Haka nan idan yanka ne za a yi, to a bi hanya mafi sauƙi ba tare da azabtarwa ba wajen kashewa ɗin, wajen yayin da za a kashe ko za a yanka wannan dabba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba da umarni na yadda za a kyautata abin da yake na yanka ɗin ko na kisa ɗin. Ya ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙar shi, wal yurih zabihatahu, ya hutar da abin yankan. Sa ana son mutum zai yanka dabba zama wukar tana da kaifi, gwargwadon kaifinta gwargwadon yadda dabba za ta samu sauƙi. Idan ya zama wukar ba ta da kaifi, to.
To wannan dannawar da zai ta yi yana gegarawa azabtar da ita ne. To yana cikin abin da ake so yayin da mutum zai yanka dabba ya zama ya kyautata ta hanyar mata kyakkyawan yanka. Yana cikin kyautatawa kada ka yanka wata a gaban wata. Don jadda dabbobi ne amma suna da shi'ur, suna da ji irin abin da Allah halitta musu nasu, suna da shi'ur. Da aka yanka wata gaban wata ba daidai ba ne. Ko irin yadda za ga muna yi a idan sallah ta zo wajen ɗaukan dabbobi da siyo su, za ga masu ɗora dabbobi a kan mota ko yayin saukewa ko yayin tafiya da su, sai ga kamar dabbobin ba su da yadda ake musu mu'amala. Za a kama sa a ɗauro wuyan shi, a jawo shi ta baya, a to da shi tun daga Mai Aduwa zuwa Kano, ko tun daga Katsina zuwa Kano, ko tun daga Mai Gatar zuwa Kano. A yadda kai da ka gani ka san wannan mai rai ɗin an shiga haƙƙinsa, ya saba. Ko daga nan ka ga direba an loda mai dabbobi daga Maiduguri zai kai Lagos, ba ruwan shi, a tsaye suke, a ɗaure suke, ba duk inda ya ga dama zai tsaya ya zaman shi kurin. Baya tunanin ya ɗauki masu rai bari ya yi san yadda zai gaggauta ya ga ya kai su. A'a, inda bai kamata ya tsaya ma sai ya tsaya ci awowi, ba ruwan shi. Ga yunwa, ga tsayuwa, ga duk wannan yana cikin abin da yake ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Haka nan irin yadda za ga muna ɗauko kaji ko da zabi ko wannan tsuntsaye, ga an ɗauko abu kan shi a ƙasa, wani ma akan babur za ga ya ɗora ya ɗaɗɗora sa haka akan kan ya yi ƙasa kuma ya tuka babur yana tafiya kamar ba masu rai ba. Duk wanda ya saba abin da addini ya zo da shi. Addini ana son mutum ya kyautata, duk da yankawa za a yi to amma ka kyautata kisa ɗin, kyautata ya zama yadda zai zama nan da ran ya tafi cikin lokaci kankani. Isa abin da ake a wasu ƙasashen Turai in za a kashe mutum, kama a irin wasu jihohi a Amerika, a yi wa dabba allura ko wani abu makamancin, a yi wa mutum allura a kan wata kujera ko wani abu makamancin haka. Duk wannan wani nau'i ne a musulunci, ba haka ya kamata a yi ba. Yi ta farar ɗaya shine abin da yake na daidai. To wannan hadisi almuhim yana nuna mana kyautatawa dangane da abin da ya shafi komai. Ibn Rajab, kamar yadda ne mana ishara, komai kyautatawa, komai gwargwadon yadda yake. Ibn Rajab yana cewa hadha hadisu yadullu ala wujubil ihsani fi kulli shay'in min al-a'mal. Yana nuna kyautatawa a dukkan komai cikin ayyuka. Lakin ihsana kulli shay'in bi hasabihi, kowane abu kyautata da za a mai gwargwadon yadda yake. Fal ihsanu bil ityani bil wajibati zahira wal batina al ityanu biha ala wajhi kamali wajibatiha. Awwa na wajibai da aka dora maka, to ihsana a cikin su shine ka zo da su a bisa fuska ta yadda wajiban zai cika. Duk wajibi a cikin abin, misali ɗauki sallah. To menene ake nufi da ihsan a cikin sallah? Shine ka zo da ita ta hanyar cika wajibanta. Fa hadha al-qadru min al-ihsani fiha wajib, wannan wajibi ne. Da haka wanda zai yi sallah ba nutsuwa, da yayi ruku'u ya tafi sujada, daga sujada ya dago, cikin lokaci kankane ya gama raka'a huɗu, kun ga wannan bai ihsan ba, ya rasa al-ihsanul wajib, bare kuma a samu al-ihsanul mustahab, bare a samu na mustahabbi, na wajibin ba ba a samu ba. Wa amma al-ihsanu fiha bi ikmali mustahabbatiha, in ibada ta wajibi ce ka zo da wajibanta. Ibn Rajab ya ce idan kai ihsani ka cika mustahabbatiha, wannan ba laysa bi wajib, ba wajibi ba ne, amma in kai ka kyautata. A nan me yake so ya nuna mana? Ihsanin akwai na wajibi. Na wajibi shine ka zo da ita da wajibanta. Muka buga misali da sallah. Yanzu duk wanda zai sallah zai zama ba tahiya a cikin sallar, kaga bai ihsani a cikin ta ba. To wannan ihsanul wajib ne a same shi. Akwai kuma ihsanul mustahab, wanda shi kuma ƙari ne a kai. Da haka wannan hadisi daga cikin abin da yake gwada mana wajabcin al-ihsanu fi kulli shay, komai cikin komai ka kyautata. Sannan yana nuna mana wajabcin ihsani yayin kisa ta hanyar bin hanya mafi sauƙi ta yadda rai zai fita. Abu na uku yana mana ihsani kyautata wajen yanka dabbobi. Ana son nan ma ka kyautata kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kai iyayenka yadda zaka kyautata, ka binciki abin da zaka yanka da shi kafin ka yanka din, dan ka tabbatar da ka zo ka gama, kamar yadda manzo Allah ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Ɗayan ku ya wasa wukar shi, ya hutar da abin da zai yanka. Da haka wannan yake gwada mana hatta a wajen kisa ɗin da aka yi magana, hatta dabbobi sun shiga ciki.
Dabbobi sun shiga ciki wajen kyautatawa, kada a azabtar da su. Ana son mutum ya abin da za su samu sauƙi mai yawa. Kamar yadda na gaya mana, wasu sun kama hujja da wannan hadisi na cewa idan za a yi kisasi to a yi da takobi kurin. Akwai malaman da suka ce wannan hadisi yana nuna duk wanda ya kashe wani, ko da me ya kashe shi, an tashi kashe shi a sa takobi kurin a sa da kanshi, saboda wannan hadisi ce inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. Amma wasu malamai suka ce a'a, a kashe shi da irin abin da ya kashe mutum da shi, kamar yadda akwai hadisan da suka nuna haka. To da haka wannan hadisi ne mai girma. Wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, manzo Allah na cewa la tattakhizu shay'an fihi ruhu gharadan, kada ku ɗauki abin da yake da rai ku mai da shi abin jifan ku, abin harbin ku. A da can sun za su koyi harbi, sai a ajiye dabba, a ce a ga wanda zai harbe ta, ana harbin dabba din, duk wanda ya same ta ya ci. To manzo Allah ce kada ku irin wannan. Ko a ajiye zakara ko kaza a ce a gwada. Kun ga yanzu za ga ana yin musara'a ta dabbobi, duk wanda ya saba musulunci. In kokawa da ake haɗa dabbobi yana nan, in kana duba za a gani, za ga wannan zai zo da ragon shi, wannan zai zo da rago, a haɗa su karo, ai ta haɗa su karo da juna. Duk wanda ya saba shari'a, domin babu kyautatawa a ciki, babu kuma tausayi. Sai hadisi na 18.
الحديث.